Tofa labari da ɗumi-ɗuminta, an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Nicolas Jackson. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan mai tsaron raganta, wato Martinez. Tattaunawa na cigaba gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan tsakiyar, wato ɗan wasa Enzo Fernandez. Batu akan ɗan wasa Kylian Mbappe. Eh, tabbas Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Nicolas Jackson. Rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa kuɗin sakin ɗan wasa Nicolas Jackson, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta biya kuɗi kimanin euro miliyan 65 akan ɗan wasa Nicolas Jackson. Rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa ɗan wasa Nicolas Jackson a gobe idan Allah ya kai mu zai je gwajin lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, sannan ya rattaba mata hannu har tsawon shekara ta 2031 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan mai tsaron raganta, wato Emiliano Martinez. Idan na faɗa kenan kenan. Rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa ɗan wasa Emiliano Martinez ya yarda domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta biya kuɗi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa wanda ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 7. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta ba ma ɗan wasa Emiliano Martinez dama akan ya je ya gwajin lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin ya zama sabon ɗan wasa, sabon mai tsaron ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasa Emiliano Martinez mai tsaron raga ne mai mugun kyau. Za ku more shi sosai sosai. Za ku tabbatar da cewa yanzu kuka shirya cin Premier League. Dan akwai wani legend ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta a Premier League da yake ya ce idan Sanchez yana nan, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba za ta iya cin Premier League ba. Yanzu dai sun yi sabon mai tsaron raga, kuma yana cikin wasa masu tsaron raga da ba za ta kamar su a duniyar ƙwallon ƙafa ba. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Rahoto ya tabbatar da cewa tattaunawa na ciwo gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan tsakiyar, wato ɗan wasa Enzo Fernandez. Rahoto ya tabbatar da cewa yau ɗan wasa Enzo Fernandez bai buga wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba wanda ta buga a Carabao Cup kenan, kwata-kwata ma baya cikin squad list nata. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Kylian Mbappe, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya kai adadin ƙwallaye da assist, wato goal contribution, guda 100 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wayannan su ne labaran duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.